إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الحمد لله، الحمد لله على النبي، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin, 6 ga watan 1, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 24 ga watan 7, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Uqudul Juman akan wannan zaure namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, da fatar Allah ka sa wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Karatun da ya gabata mun yi bayani kan fasahatul mufrad. Insha Allah yau za mu yi bayani kan abin da ake ce ma fasaha fi tarkib. Yace: wa fil kalami faqduhu fi dhahiri li du'fi ta'lifin wa litanafuri fil kalimati, wa kadha at-ta'qidu ma' fasahatin fil kalimati tuttaba', fa du'fu nahaw qad jafawni wa lami ajfu al-akhillau wa ma kuntu ami, wa dhu tanafurin ataka an-nasru kalaysa qurba qabri harbin qabru, kadhaka amdahu alladhi takarrara, والثالث الخفاء في قصد عرى لخلل في النظم أو في الانتقال إلى الذي يقصده ذو المقال. والحمد لله. Satin da ya gabata mun yi karatu kuma aka yi bayanin mausufatul fasahati. Abubuwan da ake siffantawa da fasaha su ne wurare guda uku. Ana siffanta kalima da fasaha, sannan ana siffanta tarkibi da fasaha, sannan shi wanda ke iya haɗa su, mutakallim kenan, sawa'un kana sha'iran aw katiban, shi ma yusafu bil fasahati. Waɗannan guda uku aka yi bayanin me ake ce ma fasaha ga kalima in tana ita ɗai, mufrad kenan. Aka ce dole na ya zamanto kaliman nan haruffanta ba su kyamatar juna, sharadi na farko. Sannan ya zamanto bata saba ma dokar tasrifi ba. Sannan ya zamanto cewa kaliman nan babu garaba cikinta, dole na a rasa garaba. Sai aka kawo siga ta rammi, aka ce kuma ya zamanto kunne bai kyamatar ta. Fasahatul mufradi alla tanfira hurufuhu ka hu'i wastashzara, wa adamul khulfi liqanunin jali, alhamdulillahi al-ali al-ajlali, wa faqduhu gharabatan qad artajaka fahiman wa marsinan musarraja, qila wa faqdu kurhihi fi sam'i nahu jirshahu wa dhadu man'i. To bayan an kare wannan, yau kuma insha Allah za mu yi bayanin mi ake ce ma al-fasahatu fil kalam. Mun yi bayanin can, idan aka ce al-kalamu, tun da can farko ya ce murakkab, to ka lura da al-murakkab zai koma ma. Fasaha lafzi take koma ma. Idan ana iya siffanta kalima kwara guda da fasaha, ashe balantana tarkibi, sawa'un walau idafiyya, walau kana idafiyan, ko da kalma biyu ta. Idan aka ce Abdullahi, in dai an ce shi Abdu kadai, ana iya siffanta shi da fasaha, balantana ya zan Abdullahi. Haka nan da ya ce fil kalami, yana nufin fit tarkibi. Wa abin da a fasahatu tarkibi, wal fasahatu fit tarkibi, to shine salamatuhu, tsiran tarkibin nan, shine ya ce faqaduhu fi zahiri. Wal fasahatu fi tarkibi faqaduhu, shi tarkibin nan ya rasa du'ufat talifi. Ana cewa faqaduhu li kaza au faqaduhu kaza. Shi na ya ce faqaduhu li du'fi talifin, ya rasa raunin haɗi fi zahiri, ga zahiri. Abinda ake ce ma du'fu talif shine ya zamanto tarkibin kada ka hada bai gudana akan dokoki na nahwu ba. In aka ce du'fu talif, an yakuna tarkibu ghaira jarin ala alqawaid almashhura fi nahwiyyin, bisa ga ka'idodi, dokoki waɗanda ash-shahararri. Don hakan ga ba kuri ba, ana ba kuri ake magana ba. Idan karraf an ci maf'uli, babu magana komi, ba a magana kai ne gidan balaga, gidan fasaha, babu wannan. A Larabawa suna da doka wadda suka sanya. Misali, idan aka ce ƙama, aka kawo kuma jalasa, misali, sai aka kawo fa'ili guda, misali Zaidun. To Laraba na da doka cewa dole na amili biyu an ga samu, ƙama na biɗar Zaidun, jalasa na biɗar Zaidun. Zaidu ya tsayu, Zaidu ya zauna. To dole amili guda zai aiki ga Zaidun. Amili guda sai ka sa mai lamirin Zaidu ciki ne ka bar mai.
Don haka idan ka ce qama shine fa'ilin Zaid, shine amilin Zaid, Zaidu shine fa'ilin qama nake so in ce. To shikenan, jalasa ya zan akwai huwa cikin damirun mustatir. Idan ka ce a'a, jalasa shine a amilin Zaid, Zaidun fa'ili na ga jalasa, to qama bai da fa Zaidu ciki, don haka sai ka kaddarta mai huwa ciki. Shine ka'ida mashhura. In kana son wannan abin ya turuna ma misali ga mufradi, to sai a baka fi'ili qama wa jalasa, sai ka ce az-zaidan. To idan aka baka wannan, nan zaka yi ganin zai hito ma. Qama wa tsayu, wa jalasa wa zauna. To ana son a gano wani nayar azzaida ne zan fa'ili gare shi, sai ka zaɓi guda. Duk wanda ka zaɓa yayi. Idan ka zaɓi na farko, ka ce shi ne a amilin azzaidan, to sai ka shahi alama ga wahidil fi'ila ma al jama'a, ka qawlihim sara rijalu sa'a, wa asnidil fi'ila idza ma usnida liznaini aw jam'in ka faza shuhada. Baka ba ka da tasniya da ja'a zaidani da ja'a zaiduna da ja'a zaidun, duk amil fi'ili ba a sa alama. Don haka in ka ce azzaidani a fa'ili ne, sai ka bar kama haka. To jalasa ɗin ga kana nan su biyu sun ka zauna, to shi ko sai ka sa mai lamirin su, ga nan ka sa alif, sai ka ce qama wa jalasa zaidani. Wannan shine ka'ida. To amma akwai ka'idar da adda rauni wadda ba da ita ake aiki ba, sai ka ce qama wa jalasa zaidani. In kai irin wannan tarkibi, an samu du'ufut talif, maka ba fasaha, sai ya tsira daga wannan. Luga akalu lil baragis ta kai, a sai ne ka ce akalatnil baragis, akala zaka bari ne, ko abin ga ko akala ka ɗebe ta, amma ba za ka sa ba. Yata'aqabuna fikumul mala'ika, a yata'aqabu fikumul mala'ika. Sun kafa dalili da zancen Allah, wa asarrun najwa alladhina zalamu. Wace alladhina shine fa'ilin asarru, kuma ga asarru ba a ce asarran najwa alladhina zalamu ba, a ce musu alladhina zalamu badalina daga wawu ɗin nan, amma wawu shine fa'ilin asarru. Har dai malamai suka yi kauluka kusan wajen hira kauli 20 suka yi tattaunawa saboda cewa littafin Allah cike yake da fasaha. Ita kuma wannan amfani da lugar da yake, wato ka'idar da yake malamai ba su tattara ita shahara kansu ba, to shi ko rauni na. Shi ko idan aka samu wannan rauni an rasa fasaha, shi ko Qur'ani ya tsira daga wannan. To sharadi na farko a rasa wannan, zai yi misalin kowane. Faqaduhu fi dhahiri li du'fi ta'lifin, sannan faqaduhu fi dhahiri li tanafur, ya rasa at-tanafur, ko da mun hada bayan at-tanafurul huruf. To shi ko in cikin tarkibi na tanafurul kalimat, zaka iya samun kowace kalima mustaqil kan tafasihiyata, amma da ka hada su cikin tarkibi sai sun ga da'a, sai sun kama kyamatar juna. Shi ma za a yi misali ne. Shine ya ce litanafuri fil kalimati, dole na ya zamanto tarkibin nan fa ya tsira daga kalimomi suna kyamatar juna. Abinda yasa ya ce fil kalimati, saboda ya zan kaidi daga fil huruf, saboda in ya zanga huruf na, to ga kalma matsalar za ta komawa, amma in ya zan kalimomin nafa, kaga tarkibin shine bai da fasaha. Fil kalimati mun samu tsiran tarkibi daga abubuwa biyu: faqaduhu du'f at-talif, faqaduhu at-tanafur fil kalimat. Wa kaza ta'qidu, ta'qidi kulluwar ma'ana ko kulluwar lafazi ya ƙi dilala ga abin da ake son a gano. To su biyu ɗin gadon ta'qidi muna da lafzi, muna da ma'anawi. Idan aka samu ka ɗauki kalima ta Larabawa, Larabawa suna amfani da kalmar al'asad gun jarumta, suna amfani da albaharu gun baiwa. To haka kowace kalima suna amfani da aljumud gun ruwa wajen ilmul bayan. To sai ka ɗauki kalimar gada suke amfani da ita ta irin zaki, jarumta, sai ka samu kila wani mahaukaci haka ya tari wani ya yi yage mai tufafi, sai ka siffanta mahaukacin gada zaki. Ya yage tufafi ba a siffanta shi da wannan, haukata wannan. Sai ka ɗauki kai kana son ka ce ai fulanun asad, wai kai majanunun kake nufi. To yanzu akwai wanda ya san larabci wanda za ka siffanta wani da asad ya hararo jununa ko shaja'a? To kaga ma'ana ta kullu, ka aza lafazi saɓanin abin da Laraba suka aza. To irin wannan, to idan aka samu cikin tarkibinka ka shirya irin wannan, kuma kai ga ma'anar da kake nufi amma ga wadda ake hararowa, to an samu ta'qidi na ma'ana. To idan kuma kai amfani da lafzi, shi ko abin da ake cewa at-ta'qidu lafzi, akwai dokoki da za mu yi bayani cikin ilmul ma'ani, wanda yake akwai lokacin da alhaƙin kalima a arrafa ta, akwai lokacin da kalima alhaƙinta A nakkarata. Akwai lokacin da tarkibi rantsuwa ake son a yi ciki ne. Akwai lokacin da kuma ba a buƙatar wannan. Akwai lokacin da ana son a samu ijazi, a takaita. Akwai lokacin da yawaitawa ake so. Akwai lokacin da musawati, daidaitawa. To kuma cikin ilmul ma'ani su alhakin su ce idan aka shirya magana sai an kawo fa'ili sannan a kawo maf'uli. Kuma idan haka tarkibi yake, sai an fara kawo fi'ilin. Don haka sai an kawo fi'ili, sannan fa'ili, sannan maf'uli. Sai ka taho, sai ka fara kawo maf'uli, sai ka kawo fi'ili, sai ka kawo fa'ili. Za a iya gano ma'ana? To don haka an samu ta'aqidi lafzi. To shi na ya ce wa kaza ta'aqidu, hakan ga kulluwar ma'ana sannan ko kulluwar lafazi. To wannan sharadi uku kenan: a tsira daga du'ufut talif, a tsira daga at-tanafur, a tsira daga at-ta'qidul lafzi da at-ta'qidul ma'nawi. Guda huɗu kenan. To idan tarkibi ya tsira daga waɗannan, to amma fa ma'a fasahatin fil kalimati tuttaba, ma'a fasahatin, tare da fasaha, tuttaba da an ka bibiya, fil kalimati, cikin kalimomi. Sai ka bi kowace kalima ƙashin kanta ta cika sharuɗa, tana da fasaha, sannan ka koma tahowa da an ka haɗa sentence, babu du'ufu talif, babu at-tanafur, babu at-ta'qidul lafzi, babu at-ta'qidul ma'nawi. To da an samu wannan, to sai ka ce tarkibun fasihun. Haka za ka yi mai. To sai ya waiwaye zuwa ga misalin ƙa'idodin da suka gabata. Yace fa du'ufu, abin da ake ce ma du'ufu talif, rauni na haɗa sentence. To nahwu qad jafauni wa lam ajful akhillau. Zancin wani na. Yace jafauni, jafauni, sai ya ce wa lam ajfu al akhillau. Jafauni wa lam ajful akhillau. Kada a yi wato nasba ga al akhilla'a. Idan aka yi mai nasba babu du'ufu talif. Don haka misalin al-Imam Suyuti ya kawo shi farkon al'amari, daga baya kuma sai ya hararo cewa ai babi na tanazu'i, kamar irin yadda muka yi misali wajen qama wa jalasa. Tanazu'i na, idan har ka aikatar da guda, to shi ko guda sai ka sanya mai alama. Jafauni wa lam ajful akhillau. Na'am. Yace jafauni wa lam ajful akhillau. Sai mu lura mu gani. Al akhillau masoya, jafauni sun yi min jifa'i. Wa lam ajfu, ni kan ban yi jifa'i ga al akhilla a masoya ba. Jafauni wa lam ajful akhillau. Idan kace al akhillau shine fa'ilin jafauni, to babu fasaha ciki, saboda an samu du'ufu talif. Saboda an ce idan fi'ili ga ka'idar Larabawa, luga da an mashhuriya wadda alaiha al'amal, to idan fa'ili ya zama mufradi. Na'am. Jafauni wa lam ajful akhillau. Idan muka diba mun ce idan ya zamanto fa'ili suna na mufradi ko tasniya ko jam'i, abin da al-lugha wadda an mashhuriya kuma ka'idar da Laraba ke aiki da ita shine fi'ilin nan a bar shi iri guda.
Yadda zaka ce in Zaidu ya taho, ja'a Zaidun, idan Zaidu biyu na, haka zaka wa Zaidani, haka zaka wa Zaiduna. Don hakan ga in zaka ce jafanil khalilu, jafanil khalilan, jafanil akhillau, duka iri gudana. To kaga sai aka ce kuma ga jafa, jafau, sai aka ce al akhillau, al akhillau, shi ta ce jafani, misali jafanil akhillau, haka za a yi, ba jafauni ba, saboda ga fa'ilin ai ya wadatas, maimakon sai an kawo alama ta wawu ya zan fa'ili na jafauni, sannan al'akhillau ya zan fa'ilin jafa. Dole guda za a yi. Abin da yasa aka ce wannan misali da aka yi tanazu'i na, saboda al'akhillau yana zama fa'ili ga jafa, amma kuma yana zama maf'uli ai ga walam ajfu, ni ban yi jifa'i ga al'akhillau ba. To idan aka yi mai nasba, to babu wannan matsala. Idan aka yi mai nasba, saboda idan aka yi mai nasba maf'uli na, lokacin da ya zan ajifu na da buƙata ga al'akhilla ya zan maf'uli ne, jafa na da buƙata al'akhilla ya zan fa'ili ne, sai aka ce to shikenan ajifu ya riƙa, sai yayi nasba gare al'akhilla'a. To ya za a yi ka gano nan ga su ba da ɗayyin ga su sun kai mai jifa'i? Sai an sa alamar su can ga fi'ilin dun bai da fa'ili zahiri, sai aka sanya mai lamiri, aka ce jafauni, sun yi min jifa'i. Suwa sun kai min jifa'i? Abin da yasa gano shiga yana maf'uli na ga walam ajfu. To idan an yi mai nasba babu du'fu talif, amma matuƙar kayi mai raf'a to an samu du'fu talif, ga wawu sannan ga al-akhillau. To shi ko ba ita allugar da afasihiya mashhuriya gun Larabawa. To wannan shi za a kula da shi, don shi aka yi misali ɗazu da qama wa jalasa. To in ka ce qama wa jalasa az-Zaidan, yana da fasaha. Don haka in qama haka son ya zamanto shi zaka sanya ma alama, sai ka bar shi qama, sai ka ce wa jalasa. In ko a na biyu din, sai ka ce qama wa jalasa az-Zaidan. Ina can cikin tanazu'i, in amilani qataba ya fismin amal qablu falil wahidi minhum al amal wasani aula inda ahli al-Basra wa ikhtara aksan ghayruhum dha usra. Mutanen Busra sun zaɓi na farko, amma Kufa da suka ce a'a, wa ikhtara aksan, suka zaɓi sun kuyi ne. Idan aka samu amili biyu kuma ga suna da buƙata ga kalima guda gaban su, to sai suka ce wasani aula inda ahli Basra. Na biyu ɗin nan mutanen Busra sun ka ce shi ya cancanta. Kaga ga jafa ga walam ajfu, wani annabi ajfu, sun ka ce shi yahi, saboda shi ka bi ma al-akhilla'a, sun ka ce zan maf'uli ne mai nasba. Su ko Kufa da sun ka ce a na farko dai, wa khatara aksan, sun ka ce saboda shi an ka fara faɗi, shi ya cancanta. Ga ko wanga saboda yana bi nai, wancan nan shi an ka fara faɗi. Don haka duk wanda ka ɗauka yayi. Sai dai wa a'mil muhmala fi damiri ma tanaza'ahu wal tazim maltuzima. Dole idan suka yi buƙata zuwa garai, to in ka ce wanga shine maf'uli ne, wanga ko ka sanya mai lamiri ne. Mi Allah mira al akhillau ba jam'i na ba, don haka wawu Allah miri ne, sai ka sa mai. Shine fa du'fu nahu qad jafawni wa lami ajful akhillau. Sai ma addu'a ya ce wa ma kunta ami, ai wa ma kunta, kada ka kasance ami albasirati, mai makatattar basira, ko wa ma kuntu ami, ban zamo mai makautattar basira ba. Tana iya zama jumla khabariya du'a'iyya insha'iyya kenan. Tatmiman lil baiti, sai ka ce ami ai nasba an ce tana bayyana ga mayya. Irin ya ce ami, wa ma kunta ami, wa ma kunta amiyan na ai. To saboda yana yayi amfani da lugar Rabi'a, waqafi suka yi su ala ayyi halin, ja'a Zaid, ra'aytu Zaid wa marartu bi Zaid, ko mansubi haka suka yi mai. Ya ko ce haka wa kana Allahu ghafurur rahima, haka haka, amma ala kulli shay'in qadir. To don shi na sai amfani da waccan lugha, sai ce wa ma kuntu ami ko wa ma kunta ami. Wa zu tanafurin, misalin ko wanda an ma'abuci kyamatar juna, wato kalmomi ne na kyamatar juna. Kafin yayi misali ne sai ya ce atakan nasru, taimakon Allah shi zai kema, jumla ta du'a'iyya. To ga misali ne nan, ka laisa qurba qabri harbin qabru. Kaga wa qabru harbin bi makanin qafri, wa laysa qurba qabri harbin qabru. Sun ce baiti na na aljannu wai, saboda bai yiwa ka karanta shi so uku baka kama ta'a ta'a ba. Amma abin da zai baka shawa ciki ne, idan ka ɗauki kalimar laisa tana da fasaha, duk sharuɗan da ake buƙata can ga fasahatul mufrad ta cika. Sannan in ka ɗauki kalmar alqurbu, zaka tana da fasaha ta. Sannan in ka ɗauki kalmar alharbu da alqabru, za ka ga cewa ne Kowace kalma na da fasaha mustaqilliyar kanta, amma da suka haɗu cikin tarkibin sai suka kama kyamatar juna. An ce Harbu an tafi yaƙi, to sai aka ya ce ya tafi hitsari haka, irin hitsarin da aka ce kada a yi ga ramu ko. To ko da aka zo can sai aljannu suka hizge shi da hitsari ga ramin su, kamar dai da suke ba da labari. Sai aka yi ta biɗar Harbu, an kai ta jira bai dawo, sai an ka ta nema ne can, sai aka je hatif, ko dole ana yawan ji ne wani lokaci cikin dazuka. Sai suka ce wa qabru Harbin bi makanin qafri wa laysa qurba qabri Harbin qabru. Sai aka ji hatif. To kaga cewa wa laysa wa qabru Harbin, kabarin Harbu, bi makanin, ai fi makanin qafrin, yana cikin wuri wanda a haƙo. Don haka wa laysa qurba qabri Harbin qabru, babu wani kabari kusa ga kabarin Harbu. Gani? To kaga in ka diba kalmomin za su kama kyamatar juna. Wannan ashaddu thiqala at-tanafur, yana da nauyi, yana da wayhun. Kazaka amdahu alladhi takarrara, haka misali yake, karimun mata ma amdahu amdahu wal wara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Kaga mata ma amdahu amdahu, kalmar amdahu tana da fasahata. To sun ce wai saboda an haɗa shi da lamiri amdahu, mata ko da an san tana jazma, sai an ka ɗaure wannan mata ma amdahu, duk lokacin da ni yabe shi, amdahu zan yabe shi, wal wara ma'i, talakai su ma su kama min in yabe shi. Amma wa idza ma lumtuhu lumtuhu wahdi, da na zargai to zan zarge shi ni kadai. To abin da an mahallu shahidi, amdahu amdahu, don shi ya ce kazaka amdahu allazi takarrara. Suka ce, aka ce musu to ai an samu ha'un kuma aka samu ha'un ta biyo bayan ta cikin Alqur'ani, fasabbihhu laylan tawila. Aka ce dun bi bai nauyi? Suka ce waccan kasara gare ta a bayan ta, fasabbih nan ko amdah, wannan fata ta ƙara mai nauyi, da sauran dai zantukan da sun kai. To ala ayyi halin dai amdahu amdahu bai yi nauyin wa qabru Harbin bi makanin qafri, kamar yadda aka yi misali can wajen istashzara da su hu'u hu'u. Don haka tanafurin akwai shadidun fi thiqal, akwai khafifun fi thiqal. To wasalisu, na uku wane ne? At-ta'qid shine farko na uku ko? To ta'qidi kala biyu na, kamar yadda muka yi bayani. Shine ya ce wasalisu, na uku, al-khafa'u, boyuwar ma'ana, shine boyuwar dilala ta tarkibin naka, a rasa gano me yake dilala zuwa gare shi. To abin da ke hana a gano abin da tarkibi ke dilala gare shi ɗayan biyu: in ma ya zamanto dai ka ɗauki lafuzza ka aza su bisa ga wata ma'ana wadda ta saba ma urfi, kaga abin da kake nufi ga abin da urfi ke nufi, don haka na urfi za a bi ko naka? Na urfi za a biya. To kaga illa ta ɗaya. Illa ta biyu, abin da yake alhaki ne ka fara faɗi ne, kila sai ka tallabai ka jefa shi wani wuri, sai a rasa hararo shi, sai ma'ana ta ɓoyu. Don haka ana iya samun ta'aqidi imma ma'anan wa imma lafzan. Abin da ake ce mata ta'aqidi lafzi ya zamanto tarkibin ka ƙi jerawa bisa ga ka'ida take. Shi ko wannan na ma'ana, kalma ka ɗauka kai amfani da ita wajen wata ma'ana. A lura ta'aqidi lafzi yana da bambanci da du'ufu talif. Du'ufu talif, abin da zaka saba ma shine ka ɗauki wata ƙa'ida wadda ba mashhuriya ba, amma tarkibin ka daidai yake. Shi ko ta'aqidi lafzi, tarkibin ba daidai ba gaba ɗaya, shine bambancin su. Ko da ko lafuzzan mashhurai na haka suke, ka ɗauke su kai amfani da su. To shine ya ce wasalisul khafa'u, boyuwar ma'ana, ara wanda yake ya gitta, fi qasdin, ay fi maqsudil mutakallim, cikin manufar mai magana. To me ke sa wannan? Li khalalin, saboda gibi da aka samu, fin nazmi, cikin tsarin magana, cikin haɗa sentence ɗin an samu gibi. Gibin nan da aka samu, ka tallabi abin da alhaki ne a kawo shi farko, ka kai shi farko, ka kawo kila almustasna minhu kahin almustasna ɗin, iri-irin waɗannan. Au ƙa'ida ta biyu, fil intiqal, ka cirata, ciratar hankali, ilal ladhi, zuwa ga abin da zawul maqali, ma'abuta zance, ya qasiduhu, sun ka nuha. Abin da za a lura guda biyu wajen tarkibin nashi yana da wuyat fitowa. Idan aka ce ciratar hankali zuwa ga abin nan da zawul maqali, ma'abuta zance, ya qasiduhu, sun ka nuha, to za a diba, sai a diba idan shi mai sauraren tarkibin ake magana, to wanda azzul maqali wurin nan shi wanda ya tsara tarkibin da ya shirya magana ta, kamar zancen wanda ya ce sa'atlubu bu'udad dari ankum litaqrubu wa taskubu aynaya dumu'a litajmuda. Yace sa'atlubu, zan nemi bu'udad dari, nisanta gida, ankum, daga gare ku, litaqrubu, domin ku kusato. Ɗabi'a ta gudana ga al'ada, Sai kaga mutum ya ce bari in ƙi duniya don duniya ta so ni. To wai bari in nisance ku don wannan abin ya taimaka ku kusato. To su ma Laraba na da irin wannan. Wace in kana son ya kalle ka haka kallai, ko in kana son ya bari kaka bashi hankuri. To irin wannan sai ya ce sa'atlubu bu'da dari ankum litaqrubu, ya samu wannan daidai yake. Sai ya ce kuma wata skubu adafi na ga sa'atlubu, wa sataskubu aynaya dumu'a, idan danuna za su kama zub da hawaye. Sai ya ce litajmuda, wai domin idan danuna su yi farin ciki. Sai ya sa yadda nisanta za ta iya zama sila ta kusatowa, sai ya sa kuka shi ko zan sila ta samu mi farin ciki. To sai ya amfani da jumud. Shi ko jumudul aini Larabawa na amfani da shi wajen ruwa. Idan ka so ka yi kuka, ka yi kuka sai ka kasa, sai a ce jamudat ainak, idanunka sun yi ruwa, an yi ma mutuwa ko wani abu na bakin ciki, ya kamata ka zub da hawaye, ba farin ciki akai ba. Da albuka'u da adhahik suka umhani, sai su ce abkani daharu, zamani ya sani bakin ciki, ko abu haka ne daharu ya sanya ni farin ciki. Kaga yanzu idan ka ɗauki wannan jumud da yayi amfani da shi nan ga kai, ina hankalinka zaina wajen rowa, shi ko yana nufin farin ciki. Kaga hankalinka kai ya cirata. Ma'ana ta biyu, ba kai mai saurare ba, a samu giɓi wajen cirata wanda zai yi tarkibi, sai ya cirata daga saɓanin abin da ma'abuta zance sun ka aza labzi a kai ne. Su amma ma'abuta zance Larabawa, shi ko filintiqal ila alladhi yaqsiduhu dhawul maqal, Larabawa sun aza kalmar su kan kaza, sai ka jaye ma wannan, sai ka haɗa tarkibi ga abin da kake nufi. To wagga saba wadda kai, to nan labzin nan ba shi da fasaha saboda ya saba ma wannan. Wannan misali na ta'qidi ma'nawi. Ta'qidi labzi, wa ma misluhu fi an-nas illa mumallakan kan abuhu yuqaribu. Yace wa ma misluhu fi an-nas, wa ma misluhu hayyun yuqaribuhu, amma yadda tarkibin ta sai ce illa mumallak, sai ce wa ma misluhu fi an-nasi illa mumallakan abu ummihi hayyun abuhu yuqaribu. Nan kaza sannan kaza, wannan alhaƙin ilmul ma'ani na can rage aiki na kawai suke yi. To don hakan ga don shi sai aka aza ilmul ma'ani domin ya taimaka ma wajen kawo tarkibi lahiyayye babu ta'aqidul at-ta'qidul lafzi. Aka aza ilmul bayan don ya taimaka maka yadda za a yi ka tsira ba za ka samu at-ta'qidul ma'anawi ba. To don shi sai ka ji ana ce ma ilmul ma'ani da ilmul bayan sai a ce musu ulumul balaga. Amma da ba don haka ba, duk ilmukan da ka sani ilmuka na balaga, kamar yadda zamu yi bayanin su cewa marji'ul balagati taharruzu anil khata fi zikri ma'nan yabruzu wal maizu lil fasihi min siwahu dha yu'rafu fil lughati was sarfi kaza fi an-nahwi walladhi siwa at-ta'aqqudi al ma'nawi yudraku bil hissi qadi وما به عن الخطا في التأدية مهترز علم المعاني سمية وما عن التأكيد فالبيان ثم البديء ما به استحسان. إن شاء الله ننزل مسأيا sai zuwa wani sati idan Allah.